Sunana Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo. Ni haifafan jihar Kano ne, kuma nan na tashi, kuma nan na yi karatu, duk da na samu na ɗan fiffita a wasu gurare. Amma dai karatun primary school a nan Kano na fara. Na yi karatu, na fara makarantar Islamiyya da dai tana haɗe da ilimin zamani na boko, Khairul Bariya Islamiyya da take Rijiyar Lemo, wanda ya asasa ta marigayi babban malami Sheikh Musa Hussaini Madabo, Allah gafarta masa. Bayan nan muka na yi Gobirawa Special Primary School take Ƙofar Ruwa, da kafin ta akwai na yi Rijiyar Lemo Primary School da take 'Yan Mata. So daga nan kuma na gama matakin primary, na tafi junior secondary school, ita ce na yi Ƙofar Ruwa Islamic Secondary School, makarantar Alhaji Abdu Ɗanbatta, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, wadda aka fi sani da Fukara'u. Na gama ta a 1991, na tafi makarantar secondary school take nan Kano, SAS, wanda alhamdulillah nan na ƙarasa. Na gama karatu na secondary school 1994. A ƙarshen shekarar kuma Allah ya maɗaukakin sarki ya kaddara na tafi Jami'ar Musulunci ta Nijar. Na gama digiri a nan, na gama 1999. To ina gamawa kuma muna shirye-shiryen dawowa, wani tsari na Allah Maɗaukakin sarki. Dama kafin nan in muka zo hutu muna tare da manyan malamanmu, so Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda malami ne tun ina primary yake karantar da ni, kuma alhamdulillah har yanzu malamina ne, ina amfana da shi, yana karantar da ni da makamantansu. To lokacin suna Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda lokacin ana zuwa daura. To in muka zo hutu yakan tura mu je a yi mana interview ko za a samu dacewa da Jami'ar Musulunci ta Madina. To alhamdulillah sun ta ƙoƙarin yadda muka samu dai Allah ya kaddara ya samu a 1999 na samu admission. Na gama karatu a can, na gama digiri a Shari'a and Islamic Studies. Da 'yan kwanuka, 'yan satuttuka ne ya rage muna jiran, muna preparing yadda za mu karɓi result, mu tattaro kaya mu dawo gida. Sai kuma aka kai mun bisharar cewar na samu admission a Madina, zan tafi. To na tafi can a ƙarshen 1999 ɗin kenan na muka tafi Madina. Alhamdulillah muka je can kuma sai da dabarar da ne da je can sai na canza. Can na yi Shari'a and Islamic Studies, da na je Madina kuma sai na koma ɓangaren Hadith and Islamic Studies. Muka gama 2003 kuma alhamdulillah na samu ci gaba da masters. Na gama kuma dai alhamdulillah Allah ya ƙara sahalewa na shiga PhD. Kai PhD shekara 5 na gama, alhamdulillah ya gama kuma na tattaro kaya mukin muka dawo nan gida Najeriya. Yanzu ina karantarwa a Jami'ar Bayero. Ɓangaren abin da shafi harkar karatu, ilimi da makamantansu, role model har yanzu gaskiya Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Malamina ne wanda tun ina primary, kamar da na faɗa, yake karantar da ni a Khairul Bariya Primary School yake karantar da ni. Na je Madina muna karatu da shi, sannan kuma ya ware min wasu kwanuka nake zuwa gida nake karatu. Har na sha kwana ba adadi, kusan duk ƙarshen sati zan je gidansa, musamman ƙarshe ƙarshen lokacin akwai wani aiki da muka yi tare da shi. Nan nake da tun ran Laraba tafi zan je, sai Alhamis zan kwana gidansa, sai Alhamis bayan sallar azahar tukunna sannan mu yi karatu, sannan in dawo gida in koma makaranta. So kuma har yanzu ina amfana da shi, malamina ne gaskiya. Nan yana ɗaya daga cikin waɗanda gaskiya ina alfahari da su a wannan, da shi da Dr. Bashir da Dr. Jalo. Gaskiya ina alfahari da su a ɓangaren abin da ya shafi harkar karatu da waɗannan wanda suke raye kenan. Wanda suka rasu kuma babban malamin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Bawan Allah na tasirantu da shi da yawa ta ɓangaren dama dai mun yi karatu a hannunsa, banda karatu na jama'a da ake yi wanda tun kafin tafi Nijar kenan, da ma na je Nijar muka dawo hutu, ya ware mana lokuta muna zuwa mana karatu ranar Alhamis. Ya ware karatu na daban ran Alhamis da ranar Asabar da safe. To ina da akwai rubuce-rubuce banda thesis da aka yi, akwai muna yi fassarar abubuwa haka Kuma muna Madina akwai abubuwa da muka yi na fassara, wasu an bubbuga su an raba alhazai, wasu kuma irin pamphlets nan ne haka. Sannan a yanzu na yi rubuce-rubuce a journal saka da yawa. A yanzu currently akwai rubuce-rubuce da nake yi. Na yi wasu, gaskiya ban buga su ba, akan maganar yanayin harkar warware ko kuma zamantakewar aure addinin Musulunci ya mahanga. Na yi su series ne gaskiya. Ni babban abin da ke burge ni shine da'awa. Ba abin da nake so irin da'awa. Ita nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali idan ina yin ta. Na biyu, na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya shafi harkar ilimi. Bon, ilimi za ka iya sako shi shine wannan. Harkar ilimi, in ji ilimi, in saurari ilimi, in je in yi in karatun ilimi, in ɗauki ilimi, yana ɗaya daga cikin abin da ke burge ni. Sai abin da ya shafi harkar littafi. Ina son littafi gaskiya, ina son littafi matuƙa. Don ko kuɗi na kenan zan iya in na ga littafi ina son shi ya burge ni, to ko nawa ne littafi ne baya mun tsada. Sai kuma ina son turare. Turare na ɗaya daga cikin ƙanshi yana burge ni a rayuwata. Ina son ƙanshi kuma kowane iri. To akwai shi, suna nan da yawa, amma wanda yake na kwana-kwanan nan da ya faru gare ni shine wanda yau kwana 3 kenan, wance kwana 2 da dawowa ta daga harkar da'awa a garin Rijau. Akwai wani ƙauye Oran. To a ƙauyen Oran ɗin can ciki ne, wani daji ne. Dan daga Oran ɗin zuwa kafin mu je dajin sai da muka tafiyar awa wajen 2 a mota. Jihar Niger ne, amma sai ka bi ta jihar Zamfara nan, wuce nan Zamfara za ka shiga Zuru. Gaban Zuru ne, daga Zuru za ka shiga Rijau, daga Rijau sannan za ka tafi ƙauyen. Wallahi abin da ya ɗaure mun kai malam, sai ga mutane sun fito kusan bambancinsu da tsirara daban kaɗan ne kawai. Kuma abin da zai baki mamaki ko zai baka mamaki, wato normal suke rayuwar, ba wani maganar wannan. Ga maza ga mata. Da suka fara taruwa ana cakuɗe, na ce sai na kira wannan, ya ce to Allah su ɗan rabu, maza su koma gefe, mata su koma gefe. Haka fito da matansu da yaransu da goyo haka, mace ta buɗe ƙirjinta a cikin maza tana shayarwa. Wasu gaba ɗaya ba ma rigar, gaba ɗaya haka suka zo gurin. Sai da mai garin ko mai wannan ɗin ya tsawata musu cewar aje a wace ne suka tafi, suka je suka sauko. Kuma wani abu da suka zo sai a sako t-shirt duk ba yadda take ita ma iya nan ci irin baba na balaga ɗin nan wata, amma kuma aka zo sai a ɗage ta duk nan cibiyar a waje. Wasu gaba ɗaya ƙirjin tun daga mararsu kusan har saman su babu komai a ciki. So haka suke rayuwa ba musulunci. Kuma gashi suna da sauƙin hali gaskiya. Don muka je gaba ɗaya ɗan wa'azi aka musu, aka ja hankalinsu akan Allah, aka tunatar da su rayuwa gaba ɗaya. Da gaba minti 7 ba a baki ɗayansu suka yadda za su yi addinin na musulunci. Mutum 566 haka suka shiga musulunci. So wani abu har yanzu nan wallahi ko ɗazun nan abin na ya in na tuno wannan abin yana ɗaure mun kai. Dan mu muka je kewaye mu suka yi suna kallo. Ina jin wasu ma suna cewa wai wannan suke gaya wani wanda muke tare da shi yake dan wani yare suke, wata kabila ce. Shi da yake gayan ai ga abin da suke cewa. Sun zo suna ta leƙa mu muna mota haka muna jiran su kafin su zo, suna cewa wannan daga wace duniya suke kuma. Saboda wai ba irin su ba ne. To aure alhamdulillah dai ina da aure, ina da iyalai, ina da 'ya'ya, ina da mata, sannan kuma ina da yara guda 8. 4 yaran maza ne, 4 mata ne a cikin yara. Cikin iyali na kamar yadda bai gabatar take share, akwai 'yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam, babbar 'yarsa Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, wanda alhamdulillah malam ya bani ita. Da yawa sun zo sun nemi aurenta, manyan mutane matakin jiha da ƙasa, amma bai ba su ba. Ni ko lokacin ma karatu nake gaskiya, ɗalibi ne ni lokacin ina ta fama da ƙolanta lokacin ina masters a lokacin a tunana. So amma hakan nan da ɗalibin ilimi ne ni, ba wai wani wannan ba, amma dai haka ya gari cewar gara ɗin ya bani aurenta.